Wasu bincike-bincike da akan yi ta hanyar gano ɗan tayi a cikin mahaifiyarsa, wato a gane cewar namiji ne ko mace ce ta hanyar girman ciki da su ƙwarnafi da mata kan yi, ana iya ganewa wai cikin na mace ne ko na namiji ne. Za mu ji cikakken bayani daga bakin Dr. Binta Usaini Umar. Dokta.
To sai kuma wasu bincike-bincike da al'umma suka yi dangane da kasancewar ɗan tayi a cikin mahaifiyarsa ta yadda ake iya gane namiji ne ko mace. Ta hanyar girman ciki ko ta hanyar yanayin yadda ɗa yake zama a cikin mahaifiyarsa da abubuwan da suka shafi ƙwarnafi da uwa take yi yayin take ɗauke da ciki ko juna biyu, za a kasance ana iya tantance wannan jinsin namiji ne ko mace. An ce idan juna ya kasance ya yi girma sosai, ana sa ran abin da yake cikin mahaifiya ‘ya mace ce. Haka kuma ana tunanin cewar idan ɗa ya zamanto mahaifiya tana yawan samun ƙwarnafi, to shi ma yana da alaƙa da jinsi na ‘ya mace. Haka kuma ana ganin cewa idan uwa ta yi tsananin kyau a lokacin da take ɗauke da juna biyu, to ana sa ran cewa ɗa namiji ne a madadin a yi tunanin ‘ya mace. Waɗannan abubuwa dukkaninsu suna tafiya ne da ƙudurar Ubangiji. Kuma zamani ya zo mana da yanayin da ake tantance na'urar fahimtar mace ko namiji a cikin mahaifiya. Dalilan da ya sa aka yi bibiyi waɗannan abubuwa na halitta shi ne mu gane cewa tun ran gini ran zane. Wato tun lokacin da Allah ya mulmula halitta, ya ƙudura ta, ya kuma yi niyyar samar da jinsin mutum mace ko namiji, to a nan Allah Subhanahu wa ta'ala ya fitar da komai, ya ware komai, na namiji daban yake, na mace daban yake. Don haka ko da Allah ya sa sun zo duniya, babu yadda za a ce rayuwar gaba ɗaya ta tafi iri ɗaya. To sai mu duba jariri. A lokacin da aka haifi jariri namiji da jaririya mace, ko da ba a gaya maka ba, kana ɗaga kana iya gane siga, kana iya gane yanayi, kana iya gane wane ne wanda yake jikinsa yake buƙata ko kuma yake da rauni ko yake buƙatar wani tallafi ko yake buƙatar wani support. Haka zalika kana iya gane jaririn da idan ka ɗauka za ka ga jikinsa yana nuna maka cewar shi yana da wani ƙarfi, yana da wata isa, yana da wani al'amari wanda yake tattare da cewar shi yana da jaruntaka a tattare da shi. To a cikin waɗannan abubuwan da Allah ya bambanta, bai bambanta ba domin kawai babu wani dalili. Dukkanin abin da Allah yake yana yin sa ne bisa aya. Ya bambanta saboda a samu ƙarfi da rauni, a samu sauƙi da ɗan zafi-zafi, a sami ci gaba yanayin yadda idan an haɗu za a yi tarbiyya a rayuwa ta gaba, za a sami daidaito. Menene daidaito? Idan uba yana tsaye a kan lamari, ita kuma uwa tana tausasawa, sai tarbiyya ta miƙe. Amma idan aka samu zafi da zafi ko aka samu sanyi da sanyi, sai abin ya kasa tafiya a miƙe yadda ya kamata. To baya ga wannan kuma akwai wani al'amari da ya kamata mu ƙara fahimta dangane da bambancin namiji da mace. Ina so ne a yau in yi magana akan abin da ya shafi DISC analysis da Turanci, amma a cikin harshen Hausa ana nufin yadda ake tantance ɗabi'ar namiji da mace ta fuskar launi. Idan na ce launi sai a ɗauka kala, kalar ja ko kalar rawaya ko shuɗiya ko kuma wata kala ta daban ko baƙa ko fara. A'a, ina so ne na yi magana akan ɗabi'un mutane da yanayin yadda mutanen suka bambanta ta fuskar wani abu da ake ce masa DISC. Shi DISC yana nufin akwai mutanen da suke dominance, wato mutanen da suke ƙarfa-ƙarfa al'amari na rayuwar duniya. Akwai mutanen da suke influential, su kuma irin waɗannan mutanen su ne waɗanda suke da salo, wanda salonsu ne yake sa su rinjayi al'umma. Akwai mutanen da su kuma ba su da damuwa kuma sun kasance 'yan bi ne, wato duk ra'ayinka in ka zo da shi za su iya bin ka, kuma za su iya karɓar naka, kuma za su iya ajiye nasu. Akwai kuma mutanen da suke da 'yan bin ƙwaƙƙwafi, dukkanin wani al'amari na duniya idan ya taso ba za su iya karɓar shi ba, sai sun bi diddigin cewa ya aka yi ya zama haka, me yasa ya zama haka. To a cikin darasinmu na yau, tunda muna kallon wannan analysis ɗin ne, wato DISC, zan ci gaba da kiransa DISC saboda shi ne abin da zai sa a fi fahimtarsa, mu ari kalmar a matsayin kalma tamkar ta Hausa. To, idan muka ce mutane sun bambanta ta fuskar ɗabi'unsu, ta fuskar yadda suke gabatar da al'amuransu, Mutanen nan da na faɗa na farko su ne sai aka ce dominance, suna da launi wanda yake ja. Su ne jan wuya, su ne waɗanda suke da jajircewa, suna da jarumtaka. Idan lamari ya haɗa ki da mutum ko ya haɗa ki da mace wadda take da wannan launin na ja a tattare da halittarta da ɗabi'arta, to za ki ga cewar ta yi tasiri a cikin mutane. Su ne a cikin family za a tarar cewa su da su ake yi kuma maganarsu ita ake ji. Ana iya samu ko a ce yar miji ko uwa ko kishiyar uwa ko wani dai wanda yake a cikin family nan wanda idan ya ce kaza, to wannan magana babu wanda ya isa ya yanke wata magana akasinta, sai an ɗauke ta. To su wa'innan su ne suke da launin ja a cikin ɗabi'arsu. Suna da wannan launin ne saboda su mutane ne masu ƙarfin hali. Suna son komai a yi shi a yanke shi. Suna son a yi abu cikin hanzari, suna so a yi abu cikin ƙwarin gwiwa, ko da kuma ra'ayinsu ba daidai ba ne. Kuma ko da ra'ayinsu bai zo daidai da sauran al'ummar da suke tare da su ba, to burinsu su a ji maganar su, kar a ji maganar wani. Ana samun su a cikin yara ko a cikin darasi ko a cikin aji. Ka san yara a cikin rukuni za su yi karatu, to sai ka tarar da mai launin ja ya yi dominating, ya yi ƙarfa-ƙarfa, ya hana kowa sukuni. Kuma ko da abin da zai ce bai kai daraja ko daidai na sauran ɗaliban da yake tare da su ba. To a irin wannan yanayi masu masana ilimin halayya sukan yi ƙoƙari a yi seti, a seta tunani, a setin ɗabi'a saboda me? Saboda wasu lokutan mai irin wannan halayyar idan ya zarce a wani irin yanayi, to zai iya samun kansa cikin damuwa. Misali, in mace ta taso da irin wannan ɗabi'a ta yin tasiri a cikin mutane, to zai zamanto ko da miji ne ya ba da doka, zai zamanto tana ba za ta iya bi ba, domin tana jin kamar ita ai ta isar wa kanta. To idan muka kalli ɓangare na biyu na influential, su kuma su ne waɗanda suke da tasiri ta magana. Su akwai su da salo, Allah ya ba su baiwa ta iya zance. Idan suna cikin al'umma ana jin su, ana yayin su, ana ra'ayinsu saboda su ‘yan baiwa ne. Kuma ko da point ɗinsu bai da wani yawa, idan suka zo magana to za su san yadda za a yi su saye zuciyar masu sauraron su. Hakan kuma yana iya kasancewa ya yi tasiri cikin rayuwarsu. Idan aka haɗa su, misali namiji ne mai wannan halayyar, idan bai samu kyakkyawar tarbiyya ba, to zai iya yin yaudara cikin harshensa. Amma idan ya samu kyakkyawar tarbiyya, za a ji daɗin zama da shi. Haka zalika ga ‘ya mace. To don haka wannan yanayi yana iya fassara mutum zai iya zamantowa mai wayo, mai zance, mai hikima, ba a kada shi a magana, amma kuma yana bi a sannu a sannu cikin al'amuran da yake gabatar da rayuwarsa, ba kamar waɗancan jajaye ba da suke ƙarfa-ƙarfa. To idan muka duba kuma launi na gaba, su ne launin shuɗaye. Su shuɗaye su ne masu son zaman lafiya. Su ne ‘yan majalisar zaman lafiya wanda ba sa so su ɓata wa kowa. Ko da a cikin zance ne, idan kuna cikin magana da mai shuɗin launi a cikin ɗabi'arsa, to ko da a ce shi yake da gaskiya zai saki ya bar maka ba don komai ba, don a zauna lafiya. Su ne mutanen da suke girmama alaƙa da dangantaka, ba sa so ya zamanto alaƙa ta yanke. Suna so ne a tafi tare, kuma suna da tsananin haƙuri na zamantakewa da juna. Sai dai idan mace ta kasance ko namiji ya kasance a haka ba tare da setawa ba, aka sami iyaye biyu masu wannan ɗabi'a, sai ya zamana ‘ya'ya kuma su tashi babu kwaɓa babu harara. Saboda kowa dai ba zai iya cewa komai ba, kuma duk abin da yara ko suka yi ko wasu na ƙasa suka yi daidai ne, domin yanayin da suke ciki na tsananin gudun zuciya. To sai launi na gaba shine masu launin shuɗi, waɗanda su kuma su ne ‘yan bin diddigi da bin ƙa'ida. Kada ka yarda a haɗa ka aiki da mai launin shuɗi. Saboda me? Saboda shi fa idan aka yi yau sai ya bi diddigi, ya bi ya duba ya gani shin abin nan daidai ne ko ko da kuskure. Kai ko shi ya yi aikin gobe idan ya dawo sai ya ƙara ganin kuskurensa. Aikinsu baya gudu, amma suna son su ga an yi abu kusa da daidai. Wasu lokutan ma za ki ga cewar su aikinsu daman sai dai a tafi a bar su.
Ba sa gajiya da aiki, amma suna son su ga ƙwarewa. Masu masana sun ɗan yi bayani cewar da wahala kaga sun yi fice a rayuwa, amma idan suka tashi ficen sukan yi zamanto zakaran gwajin dafi, kamar irin su Bill Gates da sauransu a rayuwa. Assalamu alaikum.
Kenan da muka ji daga bakin Dr. Binta Usaini Umar. Insha Allahu a hankali za mu ci gaba da kawo muku irin bincike-binciken da ake yi na wato ɗan adam a cikin wannan shiri na Ina Mafita a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta a yi subscribing saboda samun abubuwa masu muhimmanci a wannan tasha tamu. Ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.